Kala, sai Ibrahim ya sake tambayar ta dan ya bugi cikinta, kaifa antum, to yaya kuke a gidan? Wa sa'alaha an aishihim wa hayatihim, ya tambaye ta game da rayuwarsu da kuma yanayin da suke rayuwa a ciki na jin daɗi ko wahala. Faqala, sai ta ce, nahnu bi khairin wasi'a, wallahi mu dai alhamdulillah muna cikin yalwa. Duk yadda zai zungure ta ya bugi cikinta ta faɗi magana, sai ta ki, alhamdulillah, alhamdulillah. To haka ake so macen kirki. Ko mijinki marin ki yayi, wani ya shigo zai tambaye ki, yi sauri ki share hawaye ki hau dariya. Ba kuma ca ne ya mare kin ba, amma ke ce macen kirki in kika yi haka. Ke ce macen kirki in kika yi haka. Wallahi akwai matan da na sani ba malami ba boka, duk abin da mijinsu ya yi a waje in ya dawo sai ya gaya musu. Kun san me yasa? Saboda dabara iya zama. Ai mace mai wayo, mijinta baya zuwa yana dariya ita kuma ta ɗaura fuska. Ai koyaya zaki ke ma ki shiga ai dariyan nan da ke. Mace mai wayo ba yadda za a mijinki ya shigo gida ransa a bace ke ki hau dariya. Ai duk yadda ake, ko zaki ci albasa ki kwalla, ki ci albasa ki taya shi. To in kika yi wa namiji haka, kin gama da shi. Zance zai je sai ya zo ya gaya miki. Wata za ta ce masa "I love you", sai ya zo ya gaya miki. Komai kin samu sirrinsa a hannu. Amma mijinki yana zuwa yana dariya kina cin magani, ya zai zo ya gaya miki? Bahaushe ma yadda bara fa ya ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa. Ai duk mutumin da zai baka goyon baya, yayi ta'adufi da kai, ya nuna yana tare da kai, to wannan shine abokin labari. To ba wanda ya kamata ya zame maka haka sama da matarka. To amma mace zaka ga mijinta yana kukan kasuwa ba ta ci wuta, ita magana take ta za a yi biki saboda tsabar rashin hankali. Ita magana take ta za ta kai gudunmawa. Ina gaya miki na cin ma da kyar ake samu, kina gaya mun gudunmawa. Akwai namijin da na san in zai zo gidansa, an taɓa gaya min, da ya zo gida a ƙarƙashin kwandon shara yake lalibe aljihunsa ya ajiye duk, sai ya shiga da iya kuɗin biredi ya ce kin ga iya abin da muka samu kenan. Saboda wallahi ni nan a makaranta ta akwai uban da ya zo biyan kuɗin makaranta, ina tausaya masa, nace ka bar shi ba ku. Ya ce a malam, in muka shiga da kuɗin nan gida sun gama. Nace to kawo. Saboda in dai ba a san a taimaka maka tattali a gidanka ba, to ta ya za ka kai? Ai ba za ka kai ba, ai ba za ka kai ba. Duk kun koro maza sun dawo kan titi suna ta hira, kun koro maza sun dawo teburin mai indomi, kun koro maza duk saboda kun kasa ku riƙe su a cikin gida. Musamman irin wannan yanayi, waje ta yi zafi kuma gida ya zafi, ai bai kamata ba. Ai ba ku yi mana adalci ba. In dai waje ta yi zafi wa gida ma ya zafi. Ya kamata in waje ta yi zafi to gida ya yi me? Gida ya sanyi, gida ya sanyi. To wani labari da na karanta jiya, duk iyayenmu mata muna gaya muku wannan, wallahi ba dan muna kushe ku ba, sai dan a tare a gyara. Jiya na karanta wannan labarin, wani babban malami ne, profesa, ya rubuta shi a Facebook ake posting ɗinsa. Ya ce mutum ne ya tafi Port Harcourt, kuma true life story ne, gaskiya ne abin ya faru. Ya tafi Port Harcourt, ya je ya faɗi tashi ya samo 'yan kuɗinsa, ya samu ko 80,000. Yana zuwa gida, da ya dawo Kano, kan ya je gida ya tafi kasuwa ya siyo mata lesi ko na 17,000, ya siyo buhun shinkafa ƙarami, ya siyo gallan ɗin manja, ya kaza ya kawo. Yanzu dan Allah wannan me ya kamata ya samu a gidansa? Kulawa da komai. Amma kun san wai da dare da matar ta yi wanka, sai ta tukko ɗansu ɗan shekara 3, sai ta gicciya tsakanin shi da ita, kuma sai ta juya baya. Matar Bahaushe kenan. Kaga wannan haɗarin na tafiyar, duk ya ƙetare baya tunanin ya ci a cikinsa, ya kawo mata, amma wai dare ya inda zai huta sai ta gicciya tsakaninsa da ɗa, da ta juya baya. Kana jin haushin mutanen da suke guduwa kurmi yayi wata 7 bai dawo ba? Duk mutumin da ya je miki wannan hada-hadar, ya tsallake yan kidnapping, ya tsallake yan amuroba, ya tsallake kaza, duk ya je taro wannan kuɗin ya zo ya miki wannan, ki masa irin wannan tarbar a daren da ya kamata ya samu kulawa da hutu, sai ki tsammanin ya tsallake ya sake tafiya ya tara kuɗinsa ya dawo a wata 3? Ai billahi lazi ba zai dawo ba. Kin yi sa'a ya zo karamar sallah, kin yi sa'a ya zo karamar sallah. Akwai matar da ni na shiga sulhun aurenta, na haɗa ta a lokacin da ban sani ba, wallahi har da lauyoyi na yancin kai da menene na haɗa ta, har da likitoci dan a taimake ta. Ashe muguwa ce. Tana gaya mun mijinta in dai ya zo ‘ya'yansu bakwai, amma da ya mata ciki baya dawowa sai za a yi suna. A ƙarshe da na shiga matsalar dip na gano ba mutuniyar kirki ba ce. Ya za a iya dawo gida a irin wannan yanayi? Ya za a iya dawo?
To da haka dai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce da ɗansa, bayan ya zo karo na biyu ya tarar da mata ta biyu, ya tambaye ta duk yadda ya gaya masa sirrin gidanta ta ki faɗa. Wa asbat wa asnat ala Allah ta'ala, duk abin da zai gaya mata ta gaya masa amsa sai ta ce alhamdulillah, alhamdulillah, ta yaban Allah. Faƙala, ya ce da ita, ma da'amukum, me abincinku? Qalat allahamu, ta ce nama ne abincinmu, tunda mijin mafarauci ne, nama ne abincinsu. Ƙala, ya sake cewa da ita, fama sharabukum, to me kuma abin shanku? Ƙala, sai ta ce alma'u, ruwa. Wannan yana daga cikin albarkar garin Makka. Makka ce kaɗai kake cin nama ka kora da ruwa ka zauna lafiya. Amma ka gwada a Kano yau ka ci nama da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare, kana kora da ruwa, ka ga yadda za ku kaya da shi. In nama yawa shi ka tsarge da zawo, sai an ce da kai gashi kana guduwa. Amma Makka Allah ya mata wannan albarkar, ana cin nama a kora da ruwa a zauna lafiya. Ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Allah, mutanen wannan gari kai musu albarka a nama da ruwa, su iya ci su zauna lafiya. To daga nan ne ko yanzu ka je garin zaka ci nama ka sha ruwa ka zauna lafiya ba tare da cikin ka ya lalace ba. In ko cikin ka ya lalace, to kila ka ci guguri daga nan ka tafi da shi can, ko ka ci kantu daga nan ka tafi da shi can. To ana ta nuna min lokaci yayi, dole ba dan mun kai gaba ba, za mu sake direwa mu tsaya a nan, sai mu tashi akan wata gaba wacce ita ma gaba ce mai mahimmanci, shi gaba da labarin waɗannan fiyayyun mutane masu albarka, annabawa, tushe da asali na fiyayyen annabawa, limamin manzanni. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.